Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri namu mai farin jini, wato Muryar 'Yan Mata, akan addini, zamani da kuma soyayya. A yau shirin namu ya karɓi baƙuncin wata matashiya inda za mu tattauna da ita akan soyayya tsakanin mace da namiji ta gaskiya. Ku biyo mu domin ganin yadda wannan tattaunawar tamu za ta kasance. Sumayya, barka da shigowa.
Barka da shigowa, malama.
Fatan kin zo lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
Masha Allah. Idan muka ce soyayya ta gaskiya, me muke nufi?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci, fatan mun same ku lafiya. Allah ya kawo mu yau za mu tattauna akan menene soyayya ta gaskiya, kamar yadda kuka ji Malama Zainab ta tambaye ni. So abin da ake nufi da soyayya ta gaskiya ita ce soyayyar da aka gina ta bisa tsarin Allah da kuma koyarwar addinin Musulunci. Soyayya ta gaskiya ita ce soyayya wacce take zuwa daga ruhi, ma'ana daga zuciya zuwa zuciya ba tare da tunanin yaudara ba. Ita soyayya ta gaskiya ita ce wacce a cikinta ana samun ƙauna, ana samun tausayi, ana samun girmama juna, ana samun mutunta juna, ana jin cewa za a rayu da juna a halin akwai ko babu. Hausawa sun yi wani karin magana suke cewa soyayyar da aka gina, ƙaunar da aka gina ta bisa tubalin gaskiya ba ta taɓa rushewa. So ita soyayya ta gaskiya in dai an gina ta akan gaskiya, to ba ta rushewa. So soyayya ta gaskiya ita ce wacce aka gina ta bisa tsarin Allah da koyarwar addinin Allah.
Akwai wani abu da zan so in ɗan ƙara cewa game da idan aka ce mecece soyayya ta gaskiya. Tunda bari mu kalla a ɓangaren addini ko? In aka ce soyayya ta gaskiya, ana nufin wacce aka gina ta da tsarkakakkiyar zuciya tare kuma da niyyar cewa za a yi aure. Tunda duk soyayyar da aka ce ana soyayya amma babu niyyar aure a cikinta, ko da kuwa soyayyar gaskiya ce, a addini ba za ka kalle ta a matsayin Alhamdulillah.
soyayya ba ne. Shi sa aka ce tun farko ita soyayyar gaskiya tana tafiya da niyya. Niyya a farko, kowane aiki a addini, kowane aiki in za ka yi shi akwai niyya. Either mai kyau ko mara kyau, za ka ɗaura niyya. So idan ka ɗaura niyya alkhairi kan kowane aiki, alkhairin zai biyo baya. To haka shi ma soyayya. Niyya, idan ka ji cewa na zo gurin wance da niyyar aurenta, to cikin ikon Allah, Allah zai taimaka maka ku kai ga abin da kuke so.
Tabbas haka ne.
So ita niyya ita ce farkon aiki.
Tabbas, kuma ya zamana an tsarkake zuciya.
An yi shi domin Allah.
Komai za ka yi, ka yi domin Allah, kar ya zamana cewa kana son wane, eh, an ji kana son shi, amma kuma me abin da kai ya kawo ka daban. Misali ka ce kana son wane saboda sha'awa. To duk soyayyan da zaka ce an gina ta saboda sha'awa, to kin ga babu maganar soyayyar gaskiya a cikinta.
Babu.
To
misali ko kuma kwalliya ko tana da kyau. Na zo gurinta saboda tana da kyau. Kamar Imam Ali alaihi salatu wassalam, wanda daga ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai Imam Ali, wanda ma'aikin Allah yake cewa Aliyu minni bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyyu ba'di. So a cikin Nahjul Balaga Imam Ali yake cewa mafi kyawun mace ita ce wadda idan ka kalle ta zuciyarka za ta samu natsuwa.
Haka ne.
Ita ce wacce idan ka umarce ta za ta maka biyayya. Ita ce wacce idan baka nan za ta kiyaye maka kanta da dukiyarka. So wannan yana nuni da tsantsar soyayya ta gaskiya.
Inda babu ma soyayyar gaskiyan, kin ga duk da ba a kawo maganan da ake cewa zaka kalle ta ka ji natsuwa ba. In dan zaka an ji a addini an ce ka so mace dan dukiyanta, dan kyau, dan ilimi, dan nasaba da cancanta. To amma me kafin ka gina wannan soyayyar akan kyau, to ka fara gina ta saboda Allah, Sannan sai wannan abin ya biyo baya.
Biyo baya.
Saboda me? Daga ranar da ka aure mace, kila zaka zo ka daina ganin kyanta. Ko kuma wani hatsari zai zo iya zuwa ya same ta. To tun farko in baka gina ta saboda Allah ba, kin ga kenan me zai zo ya zama na komai ya rushe.
Ya rushe. Shi kyau abu ne mai gushewa. Yana iya faruwa yanzu, bayan wani ɗan lokaci, ko ba accident ba wani, akwai tsufa. And wannan rayuwa ne da ake jin za a yi shi na dindindin, na har abada.
har Sosai.
So idan tsufa ya zo, definitely wannan kyan yana gushewa. And kafin mu zo wannan ma, akwai a lot of challenges da ake facing a cikin rayuwar aure. Wataƙila bayan ka aure ta, saboda baka sa zuciya domin Allah dama ka ganta ba, wannan kyan Allah zai iya jarabtar ku ya fara disashewa, ya fara gushewa.
Allah ba.
At the end sai a zo babu shi.
To an samu matsala.
To in babu Allah a cikin rayuwar, inda zai je, ba soyayya ta gaskiya.
Babu soyayya ta gaskiya kuma. Tabbas. Akwai, bana man zan iya cewa akwai aya da ta zo cewa kada ku kusanci zina, saboda haƙiƙa ita zina alfasha ce kuma tana kaiwa ga mummunan aika-aika. Wato duk abu, duk wata soyayya da zaka gina, ka gina ta mai saboda Allah kuma saboda gaskiya. Saboda me? Mun sha gani ma daga Ahlul Baiti alaihimu salatu wassalam, kamar in muka duba rayuwar Imam Ali alaihi salam da Sayyida Zahra, za mu ga cewa rayuwa ce wacce take cike da ƙauna da kuma tausayi. Kuma soyayya an gina ta ne bisa gaskiya da amana. Shi yasa ma har ta kai ga inda ta kai.
Haka ne. Haka ne. And mu yanzu mutane, ko in ce rayuwar 'yan mata da samari gaba ɗaya ya ta'allaka ne akan tana da kyau. Mun bar asasi na ita soyayya.
Soyayya.
Meye asasi? Mu gina ta domin Allah. Mu ji cewa aure ne ya kawo mu. Mu ji cewa wannan yaudaran fa da muke yi saɓon Allah ne. Kaɗa'an ita yaudara saɓon Allah ce. Kaucewa umarnin Allah ne.
Subhanahu wa ta'ala.
So A dalilin kaucewa umarnin Allah komai zai iya faruwa. Jarabawowi za su zo wanda kuma da wuya ku iya cinye ta, saboda tun farko ku kuka kira jarabawan, kun kauce ma Allah, shi kuma Allah sai ya bar ku da kanku.
Tabbas. Kuma ita soyayya ta gaskiya, za mu iya cewa idan har ma an fara soyayyan ma, to idan har an ji cewa ba wai ana da niyyar aure ba, to ɗayan biyu ne fa. Illa ka samu zunubi ko ya ja ku ga aikata lalata. To tun farko ma idan an san cewa wannan soyayyar ba fa ta gaskiya ba ce, ko da an fara ta, to a haƙura da juna. Saboda me? Za ku faɗa halaka. Saboda me? Zunubi ne zai zo ya shiga ciki. A ƙarshe ba a yi aure ba, za a zo faɗa halaka. Ɗaya zai jefa ɗaya a halaka.
Haka ne.
To tun farko ma idan ka fahimci cewa soyayya ba ta gaskiya ba ce, to ya fi sauƙi a datsa wannan alaƙar.
Haka ne, kamar wani hadisi ne da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi falalar imani shine wanda ya fi kyakkyawar alaƙa da kyakkyawar mu'amala ga iyalin shi. Wannan yana nuna mana cewa ita fa soyayya tsakanin miji da mata tana iya zama ibada. Ko ma mu ce ibada ce.
Tabbas.
Tunda ma'aiki ya ce mafi falalar imani shine wanda ya fi kyakkyawar mu'amala da kyakkyawar alaƙa. Ma'ana gina kyakkyawar mu'amala da alaƙa ga iyalin shi.
Kin ga kenan soyayya ta gaskiya ba wai ta taƙaita ga iya saurayi da budurwa ba.
Ga iya No.
Har soyayya ta gaskiya ma tana gidan aure ne.
Tana gidan aure.
Tana gidan aure.
Sai dai mu ce farkon ana fara gina ta ne tun daga neman aure har a kai ga cikin gida.
Gina ta a waje. Haka,
Kuma ita wannan soyayya ta gaskiya ba ta yankewa. In dai an gina ta domin Allah, ta gaskiyan ce, ba ta yankewa. Misali, in dai an gina soyayya akan tubalin gaskiya da amana, tausayi, jin ƙai, girmama juna, mutunta juna, to ba za ta rushe ba. Yanzu abin da yake faruwa a al'umma, in kika duba, abin da yake kawo lalacewar zamantakewa ko tarayya ko aure, majority zaki ga cewa rashin gina ita alaƙar akan gaskiya da amana ne. Shi ne yake kawo taɓarɓarewa da kuma lalacewa ita soyayya tun a waje kafin ta kai cikin gida. In kuma har an yi sa'a ta kai cikin gida, to shi ne sai ka ga ba za ta daɗe ba.
To ba za ta daɗe ba.
Ana samun mace-macen aure. A ƙarshe an zo ina jin haushinki, kina jin haushi, saboda dama ba Allah bane ya haɗa mu.
Tabbas, ba girmama juna, ba mutunta juna. Sosai kam.
Amma duk haɗuwar da aka yi ta domin Allah, to insha Allah, cikin ikon Allah za ta yi lasting kuma za ta ɗaure.
Akwai wani hadisi da ya zo daga Ahlul Baiti alaihimu salatu wassalam, inda suke cewa duk wanda ya so wani saboda Allah, to wannan soyayyar za ta kai shi ga shiga aljanna. To kin ga kenan me, idan har ba a gina soyayya akan gaskiya kuma baka so mutum dan Allah ba, ka so shi da wani manufa, to kin ga me kenan, in bata kai ka, tunda baka yi akan gaskiya ta kai ka ka shiga aljanna ba, to za ta kai ka ga shiga wuta ko kuma ka saɓa ma Allah.
Haka ne.
Idan har kila an zo an rabu daga baya.
Haka ne.
Tun farko me, ka so mutum saboda Allah, sannan ka gina soyayyarka akan gaskiya.
Da amana.
Amma in ka gina ta akan wani abu wanda ba gaskiya ba, misali ka zo ka ce kana wane kawai ni sha'awa take bani, burge ni take, kamar yadda kika faɗa. To menene wannan fa burgewan shine a zuciyarka.
Shine a zuciyarka.
To daga ranar da aka samu matsala akan wannan abun wanda yake zuciyarka, to fa komai ya rushe.
Komai ya rushe. In da ba mu sani ba, yanzu mun sani, za mu ɗauki matakin gyara. Mu gwada cewa za mu tsarkake zuciyarmu. Mu gina alaƙar da ke tsakanin mace da namiji, a gina ta domin Allah. To za mu ga cewa ci gaban da ake samu ba ma irin na baya bane.
Ba kaɗan ba.
Ba kaɗan bane, ya wuce a ce, amma yanzu to abubuwan dai sai dai a ce alhamdulillah.
Kuma duka sistocin da Brazil ne, ba za a ce ba za a ce Kowa yana da shi.
kowa yana da nashi lapses. To idan aka ce a taɓa can, sai ki kwana kina magana. Haka in an ce a taɓa can, shi ma sai a kwana. So abinda dai ya samu shine za a taɓa. A kiyaye, mu ji tsoron Allah. Mu san cewa in ka san ba niyyar aure kake da shi akan yarinya ba, kar ma ka ji.
Shine.
Kar ma ka je. Ka jira har sai ka samu wannan da idan ka ganta, ma'aiki Imam Ali ne ya faɗa, zuciyarka tana samun natsuwa. Ka jira har sai ka samu wannan. Matuƙar kana nema aure baka ji cewa tun kana waje in na kalli wance ina samun natsuwa. In na ba wance na ce mata yi kaza, wance tana yi ba. To gaskiya akwai gyara. Ka jira ka nemi wacce za ta samar maka da wannan natsuwa ɗin. Saboda wannan ana rayuwa ne, magana ne na rayuwa na har abada. Kar ka ɗauka wani rayuwa ne na
Sannan kuma ita duk soyayyar da aka gina ta ba saboda Allah ba, ba kuma saboda a yi aure ba, sannan kuma babu niyyar aure, to wannan kin ga ita ma kwata-kwata ba za a kira ta a ce mata da soyayyar gaskiya ba. Ta tashi daga soyayyar gaskiya ta koma wani abu daban. Kuma yana da kyau idan mutum zai gina soyayya ya tuna cewa fa, ko kuma mu ce ya kalli yanda addini ya zo da soyayya. Ai akwai soyayya a addini, akwai a Alƙur'ani, akwai hadisai daga a'imma alaihimus salatu wassalam, duk sun zo. So yana da kyau idan mutum zai yi soyayya to ya tuna da waɗannan a'immai, ya gina soyayya irin waɗanda, alhamdulillah.
Kai in kana son mutum domin Allah, kana son ta don Allah, kuma ka gina soyayyar ku domin Allah ne. So ba wani magana kuce-kuce da zai zo ya canza ra'ayinka.
Sosai kam.
So ana samun irin haka da dama, wanda zaka ga da cewa sai a ce wai a farko na zo ina son ta, aurenta na zo in yi, amma sai aka ce min kaza.
Kai kuma baka ma zauna da ita ba.
Da aka ce maka wai sai ya canza ra'ayinka. Wannan ba dalili ba ne. Dama tun farko.
Dama ba soyayya ta gaskiya. Saboda in haka ne ya kamata a ce ka zauna da mutum, ka fahimci wane ne shi. In ka ga wannan ɗabi'ar da aka faɗa akan mutum, wannan ya rage zaɓi gare ka. In zaka iya, ni ba ma lallai ka gudu ba Sumayya, zaka iya ka canza mutum. Zaka iya ka canza mutum, duk fa mutumin da kake so fa ba abin da ba zai iya yi a kanka ba.
In dai yana son
Kuma ko a ta nan ma ka samu lada.
Wance an ce kaza a kanki. So ina ganin ni bana son abin nan kaza kaza. Yau da gobe in aka ita rayuwar masoya, ba abin da ke saurin canza mutum irin mai son shi.
Sosai.
In dai ana rayuwa tsakanin saurayi so ba wanda zai saurin canza ta ko ta saurin canza shi.
da budurwa, Kamar junansu, tabbas.
Ko iyaye suna biyowa baya ne, suna taka muhimmiyar rawar su ƙwarai sosai. Amma misali yanzu mu ɗau misali, sai a ce ga budurwa ga saurayi, shi wannan saurayin yana shaye-shaye. Misali, zai iya yiwuwa ki ga a gida an yi, an yi, Ya ƙi ya daina.
an yi, ya ƙi dainawa.
Amma ƙila haɗuwan shi da ita sai ta nuna mishi ni bana son wannan halin da kake yi, ana yawan ce mun kana kaza kana kaza.
halin
So kaga yanzu ni ya za in auri miji a ce kaza a ce kaza, ko ƴaƴanmu kaza kaza.
Ya za su rayu.
Sakamakon wannan Sai kiga ta canza shi.
Wannan ko ita ce soyayya ta gaskiya kam.
Ba gujin shi zaki ba, in kika guje shi, ƙarshe kuma daga shaye-shaye sai kuma a tafi
Tabbas, amma mai taimakon
da taimako da abu, at the end sai kiga cewa ma da san da kike mishi yanzu ya
Kuma dama ba wai fa dan baka son mutum ba ne, halayyar shi ne baka so. Kuma ba abin da ba zai yiwu ba, zaka iya canza mutum tabbas.
Haka shi ma saurayi zai iya canza budurwar shi cewa wance ni fa kaza nake so, bana son kazan nan da kike yi, bana son kazan nan da kike yi. So zaki ga ta fi ɗaukan shi da mahimmanci, tana ganin cewa wannan fa mai son ta ne.
Kuma wanda kake da niyyar aure, kake fatan ku rayu har abada.
To na bari. Na bari. So wannan yana kawo gaskiya ɗaukan maganganun mutane akan rayuwar da kake yi da budurwarka ko ke rayuwar da kike yi da
saurayinki.
So yana sa kawo damuwa sosai a cikin tafiya. So sai a ce wai har wannan damuwan ne yasa da ina son ki da niyyar auren ki, sai kuma ya canza niyya.
To dama ba dan Allah ba kenan. In dan Allah ne zaka zo. In dai akwai niyyar aure zaka iya canza mutum, kuma me mutum zai canzu fa. Ba fa wai ba zai canzu ba, saboda me akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin saurayi da kuma budurwa. Kamar yadda kika faɗa ɗin, wani lokaci sai ki ga ma mutum yanda yake jin maganan wanda yake so. A gida ma akwai waɗanda in sun yi magana fa baya jin maganan su kamar yanda zai ji maganan wanda yake so. Kuma kamar yadda na sha faɗa cewa ita soyayya kar a gina ta akan sha'awa. Saboda menene? In har aka ce a gina soyayya akan sha'awa, to fa ƙarshe wannan soyayyan ba za ta kai ga aure ba.
Ba za ta kai ba.
Ɗayan biyu ne, ko a samu akasi ko kuma ta kai mutum zuwa ga wuta. Ɗayan biyu ne.
Kamar ai hadisin Imam Ja'far As-Sadiq da ya kawo a cikin Alkafi, wanda yake cewa babu wani abu da za a gina shi akan saɓon Allah a yi nasara.
Alhamdulillah.
Babu shi. Wannan yana nuni da cewa duk in dai ba a gina soyayya akan an gina ta ne akan saɓo, ƙarshen ta sai dai ta ƙare da zinace-zinace, wasa wanda
gaskiya ba, ko sharholiya ma.
An lalata lamari. So in ka dibi ma gidan Annabi ma, a'immatu Ahlul Bait ma sun ishe ka misali.
Tabbas.
Sun ishe ka misali.
Su zamo aya a gare ka, su zamo madubi a kanka na soyayya.
Su ne muke kallo, muke yin abin da su ne madubin mu. So idan ya zamana ka kauce ma faɗar Allah, ka kauce wa faɗar a'immatu Ahlul Bait, to ina zaka je?
Salatu wassalam. Babu.
Ina zaka je?
Dama su ne ƙofofi ne, su ne tsani.
Su ne tsanin. To ka kauce ma faɗar su, ka kauce ma me suka ce. Tsarin Allah ma ƙarshe an kauce mishi.
Yanzu kawai ana soyayya ne fa na al'ada kawai, ba an ma sauka daga abin da ya addini. Kawai muna bin ra'ayi da son rai. To kin ga dole ko a ga ba daidai ba.
Zamani ya zo da shi.
Alhamdulillah.
Me yanzu fashion yake tafiya a cikin a duniya
tsakanin saurayi da budurwa.
Ba ma duba me Allah ya ce, me a'imma suka ce.
Kuma musamman ma ga ma'abota addini.
Abin da zai ikirarin shi wai kana ikirarin kai
kana ma'abocin addini ne.
So ko Zamanin ka kalla.
kana bin Ahlul Baiti.
Kaga yanda yake gudanar da rayuwa, kaga yanda yake gaya mana mecece ma ita soyayya. Ba abin da Allama ya ɓoye mana.
Sosai kam.
Duk wani abu da ake fito da shi, su Malam Hafizahullah Mana.
sun fitar, tabbas. Yanzu ya rage namu ma'aikata ko mu bi.
Madubin ka ne. In dai har a'imma madubin ka ne, in Allah subhanahu wata'ala tsarin su da abin da suka ce za ka bi. To a matsayin ka na mabiyin Ahlul Baiti ya kamata a ga wani saɓanin ɗabi'a ko wani abu.
Kuma akwai wani abu da nake so in ce.
Waye ba hana mu waye ba, amma akwai wayewa irin ta addini.
Wayewa ai ba babban wayewa na da ya wuce addini. Babbar wayewa ita ce addini, ka bi abin da addini ya zo da shi shine wayewa.
Allah ka sa mu yi wayewa
Wayewa irin ta addini, tabbas.
Allah ka hana mu wata wayewa wacce ta saɓa wa Allah da faɗar annabin Allah. Allah ka sa mu yi wayewa irin ta addini wacce za ta kai mu ga aljanna.
Shine.
Ƙarshen abin kenan.
Sosai. Kuma akwai wani abu da nake so in faɗa, kusan zan ce duka mu idan kika duba zaki ga cewa mu ma mukan ba da gudunmuwa akan misali zaki iya fahimtan cewa shin mutum ma yana son ki da gaske?
Zaki fahimta.
Kin fahimta?
Sosai.
Akwai wacce zai zo miki da farko yana son ki da gaske, amma idan tafiya ta tafiya zaki gano wani abu. To daga lokacin da kika gano wani abu, mafi alkhairin ki shine me? Ki yanke wannan alaƙan, shine zaman lafiyan ki.
Misali, yanzu abin da muka ɗauka cewa wayewa ne, ko kuma in ce mun ɗauke shi fashion. Yanzu saurayi sai ya ga yarinya, misali, sai ya ce yana son ta. Meye matakin da addini ya zo da shi?
Idan ka ga yarinya kana so.
Ka samu mahaifinta. Na ga wance ina so. So yanzu mun ɗauke shi old fashion.
Tabbas fa.
Kawai mu meye zamu yi, meye zamani ya zo da shi, sai kun fahimci juna, kun gama haɗa kanku.
Sai ku sako iyaye sosai.
Tukunna sai a ce wai zan je in sai, ya kamata fa ka je ka samu su baba. Ka yi magana. Which is ba haka Allah ya ce ba. So kauce ma wannan, daga nan ma za ki fara gane shin wane dan Allah yake so na, shin wane gaskiya ce ta kawo wurina.
Sosai kam.
So daga wa'innan matakan addini ya zo da uzuri. An ce ki ma mutum uzuri. Za ki iya tunasar da shi cewa ga fa matakin da Allah ya ce mu bi, wane ya kamata mu bi.
Sosai.
Idan bai bi ba, kin yi magana na farko, ki yi na biyu, ki yi na uku, kin mishi uzuri so uku yadda addini ya zo da shi. To a ƙarshe sai ki ɗauki mataki. Me matakin? Kin gane cewa wannan wai ya zo
Dama ba ya zo da soyayya ta gaskiya bane, ya zo da wani manufa a zuciyar shi sosai.
To me za ki ɗauki mataki? Me matakin? Wane, na ce maka mu bi dokar Allah, mu kiyaye haƙƙin Allah a kanmu. Na ga kaman baka fahimce ni ba, ina ganin mu haƙura.
Sosai.
Idan ka shirya ka je ka samu iyayena, to ƙofa a buɗe take. Daga nan shi ma zai san cewa wace irin mace ya ɗauko. Wace iri ce ya wa
Ko a nan ka nuna tarbiyya ma.
Kin nuna yaya gidanku yake, kin nuna mishi cewa ke kin san me kike yi. Do wasu mazan suna zuwa da cewa wai gwada ki nake yi shi yasa ban ce zan je gida ba.
Me gwaji?
Alhalin fa bayan kin mai gyara ne
Sai ya gane shi kuma bai so ya ɗau laifin directly.
Wai ai dama gwada ki nake yi. To na ji ban ji gwajin ba.
Shikenan, je ka. In ka je za a iya fahimta, amma akwai wannan gaskiya abu ne mai kyau, amma akwai wasu mazan kuma da zaki ga idan misali ba soyayya ta gaskiya bane a zuciyan shi, zai bi duk wani hanya da zai bi. Misali, zai iya zuwa gidan naku, in kika ce mai ya je, zai je lafiyan Allah. Idan ya je aka bashi izini, zai zo ya tabbatar da cewa ya bi duk wani hanya da zai siya zuciyarki. Daga wannan, idan sha'awa ne a zuciyar shi, zai yaudare ki da cewa ya zo gidanku fa, an bashi izini, an ce ya neme ki. Ke kuma a lokacin idan baki tunani da kyau ba, to fa zaki biye mishi. Kin ga daga wannan lokacin me zai biyo baya?
Saɓon Allah.
Idan saɓon Allah zai iya biyo baya, ko kuma me ke ya kai ki ga halaka. Shi ya samu abin da yake so, ya tafi ya barki, ke kuma ya gama da rayuwarki. To kin ga ko da saurayi ya zo gidanku, ya zo ya nemi izini, to yana da kyau ka sa hankali. Ka gane cin tabbas, ka gane cewa da gasken yake auren ya zo ko kuma ba aure bane, matakin farko ne. To ka gane cewa shin, sai ka natsu ka sa hankali, menene ya zo da gaskiya ne ko kuma ya yi amfani da neman izinin nan ne domin ya cimma wata manufa wanda yake da shi a kanka.
Haka ne, ba abin da baya faruwa.
Sosai, sosai. Kuma ba wai fa iya mazan ya tsaya ba, matan ma akan samu haka. Ana samu. Ta san cewa kwata-kwata kila daga zuwan farko bai mata a zuciyanta ba, amma kila saboda yana da kuɗi ko yana da wani qualities ko an san shi, tana son a ce ai wane saurayinta ne, to fa ba za ta gaya mai gaskiya ba. Alhamdulillah, ba za ta faɗa mai gaskiya cewa ita fa bai mata ba, ba ta son shi, za ta tafi a haka. Sai tafiya ya kai tafiya, ta cimma abin da take so a kan shi tukunna, ita ma sai ta tafi ta bar shi.
Ma'ana ta ci an
Alhamdulillah, an santa da shi, ko kuma ta samu abin da take so a game da shi, misali in na kuɗi ne ko na wani abu. Kin ga daga nan ita ma sai ta tafi sai ta bar shi. To kin ga duka irin waɗannan ba soyayya ta gaskiya ba. Tun farko idan ka ga mutum ka ga bai maka ba, to tun farko kar wannan alaƙar ma kar ka yadda ta yi nisa. Saboda me? Zaka ko da ma misali wa zunubi bai shigo ba ko sharholiya ko wani lalata, zaka sa ma mutum wani ciwo a zuciyan shi, zaka sa mishi rauni, ko ba haka ba? To amma me?
Sannan kuma akwai inda iyayenmu suke taka muhimmiyar wajen ganin yarinya, mutum za a iya zuwa neman, ya zo neman ta, bai mata ba, sakamakon yana da kuɗi.
rawa
Kila ita kuɗin nan Bane take kallo.
Ba shi take kallo ba.
Amma saboda iyayenta su suna duba wannan kuɗin, sai ai ta forcing ɗinta, ai ta forcing ɗinta kan meye aibin shi, meye matsalan shi, meye matsalan shi, kaza, ai kin ga wane yana da kaza, yana da kaza, me kika rasa, kaza kaza.
Maimakon kuma a tambaye ki a ce menene matsaltsalin, sai ki faɗa alhamdulillah.
Matsaltsalin shi da
Amma me kawai za a kawo miki menene matsalan shi, ba wai ana tambayan ki bane fa.
To kuma at the end sai ga an yi aure an samu matsala saboda ita a zuciyarta
dama ba soyayyar gaskiya bane.
Gaskiya bace.
Tabbas.
Maybe wani ne ya amfani da dama aka sa mata san kuma na lokaci, bayan an yi aure kuma so zai iya guduwa.
Kuma shi soyayya na gaskiya, abinda na yarda da shi shine shi fa soyayya ta gaskiya ba ta gushewa.
Ba ta gushewa.
Ana yin ta ne har abada, har a kai ga gidan aure, har a kai ga mutuwa. Shine kawai.
Na yarda da wannan karin magana na Hausawa da suka ce ƙaunar da aka gina ta akan tubalin gaskiya To na yarda da wannan sosai.
ba ta rushewa, tabbas.
In dai an gina alaƙa akan gaskiya da amana, ba mu ce babu ƙaddara ba.
Akwai ƙaddara, tabbas.
Allah zai iya sako ƙaddara. Komai na iya faruwa. Amma in dai akwai wannan gaskiyar da amana, shi ba zai yi ƙoƙarin cutar da ke.
Sosai kam.
In ma ya ga mai cutar da ke,
zai yi ƙoƙari ya karewa.
A gare ki. Sannan shi duk yanda zai yi cewa dan bai samu ba, ba zai hana kuma wani
tabbas ya samu ba.
Zai taya ki da addu'a, kuna addu'a, kun san cewa Allah ne bai kaddara ba. So
Kuma a soyayya ta gaskiya akwai abin da zaka ga akwai kyautatawa, sannan kuma akwai tausayi, akwai jin ƙai, sannan kuma akwai faɗin gaskiya.
Faɗin gaskiya.
Tabbas.
Mutunta juna.
Tabbas.
Yarda cewa za a rayu da juna a halin akwai ko babu.
Tabbas. Da kuma niyyan dama tun can za a yi aure.
Za a yi aure.
Kuma ko menene zai biyo baya, ka riga ka yarda da cewa kana son mutum saboda Allah, kuma kana son shi da gaske ne. Wannan abun ba zai zama dalilin da zai canza ka akan wani ra'ayi wanda kake ciki ba.
Haka ne.
To Malama Sumayya, gashi tattaunawa ta ɗau zafi, to gashi kuma amma lokaci yana hararar mu. Amma kafin mu rufe shirin zan baki dama a tsakanin 'yan mata, samari da kuma iyaye, ki zaɓa wanda zaki aika wa saƙo.
To, bari in zaɓi samari.
To wane saƙo kike da shi zuwa gare su?
To saƙon da nake da shi a gare mu samari shine mu ji tsoron Allah. Mu sani cewa duk abin da muka yi kamar yana zama back to sender ne. Duk abin da ka yi ma 'yar wani, ka sani cewa ko ba jima ko ba daɗe za ka je wajen. Idan yanzu matashi ne kai, wata rana za ka zama mahaifi. So mu kiyaye mutunci na ƙannen wasu da 'ya'yan wasu, sai Allah ya kiyaye mutunci na 'ya'yanmu. Ka yi soyayya ta gaskiya, ka je gun yarinya domin Allah, ka san me ya kai ka gurinta. Allah da Annabi da soyayyar gaskiya su suka kai. Idan babu wannan, ka yi haƙuri har sai lokacin da ka ji wacce kake ma wannan so na gaskiya. To da a je a ɓata lokaci a abu, gwara a ce baka da ita. Ba na neman kowa da a ce na yaudari wance, na yaudari wance.
Idan ka tashi sai ka je ka nema.
Ka nema. In ka shirya kenan ba, sai ka je ka nema. Saƙona kenan.
To samari, kun ji saƙon da Sumayya take da shi zuwa gare ku. Muna fatan za ku gyara sannan kuma za a kiyaye. Idan ke matashiya ce kuma kina da sha'awar shigowa cikin wannan shiri domin ba da gudunmuwa, to ƙofar mu a buɗe take. Za ki iya tuntuɓar mu kai tsaye ta handles ɗinmu na Shahidanmu TV.
Kin ce 'yan mata, banda samari kenan?
Eh to a yanzu dai ƙofar tamu a kulle take ga samari, amma sai dai za mu iya ba su dama su faɗo ra'ayinsu ko kuma tambayoyinsu a comment section. Sannan kuma idan ga Malama Sumayya kake da tambaya, za ka iya yin tambayar ka kai tsaye. Insha Allahu tana tare da mu a cikin shirin a koda yaushe, za ta amsa muku wannan tambayan. Iya abin da muke tafe da shi kenan a daidai wannan lokacin. Ku kasance tare da mu domin jin me muke tafe da shi a wani lokacin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.